Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya ciyar da mai azumi abincin buɗe baki, Allah zai bashi lada kamar kwatankwacin wanda ya azumi ba tare da ya rage ba. Kai ne ka azumin ka, sannan sai ka bada abincin buɗe baki ga wanda yake azumi. In an baka lada 100 saboda azumin ka, shi da yi za a bashi lada 100, kuma kai ma da ka bashi abin buɗe baki za a baka lada 100. Ba a cikin nashi za a ɗauko ba, a taskar Allah wadda ba ta karewa za a ɗauka a baka. In kana da wannan damar kai kafin damar ta kuce ma, domin akwai wanda yana da ga zuciyar badawan, babu abun badawa. Akwai wanda yanzu abun badawa akwai, amma bai samu yayi ba. Wata rana sai abun badawan ya koma na marayu, na magada. Kenan kai ƙoƙarin ka bautawa Allah, ciyar da mutane, taimakon bayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi da Abbas ya ce kana ajwadin nas, kana annabi sallallahu alaihi wasallam ajwadin nas, wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta, sannan kuma inda kyautar annabi ta fiye yawaita shine a cikin watan Ramadan. Annabi dama mai kyauta ne. Annabi ya taɓa ɗaukan garke ɗaya da aka zo aka yi wani yaƙi, wani mutum yana kewaye garke ne yana kai, wannan raƙumma sun kai, wannan duk inda aka same su ana neman manyan raƙumma sun kai, ko ba musulmi bane. Yana kewaye kewaye yana duba sun garke, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana so? Ya ce annabi ya ce ɗauki na baka duka. Da ya tafi sai ya ce ma mutanen shi, ya qaumi aslimu fa inna muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr. Ya ku mutane na, ni dai na musulunta, kuma ina kiran ku ku musulunta, domin Muhammadu yana kyauta irin kyautar mutumin da baya tsoron talauci. A lokacin yace inda duniya ce a gaban annabi ita yake so ya tara, mai ƙoƙarin ya tara in ya amsa baya saki, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu ya bayar, wanda yake nuna ma ba duniya bace a gaban shi sallallahu alaihi wasallam. To idan wannan shine karamcin annabi, ina gare ka kai dan kasuwa? Akwai yan kasuwan da suke saye abinci su aji, in Ramadan ya zo ba ƙaruwa ya basu ƙara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim Allahumma mashquq alaihi. Ya Allah, duk wanda ya jibinci wani lamari na al'umma, al'amari al'ummata, ya zama al'amarin shine mai cewa ayi ko a bari, a hannun shi ne, shi ke ɗagawa ko ke ajewa, ya tsanantawa al'ummata, ya Allah ka tsananta mishi. Ya Allah, duk wanda ya jibinci al'amarin al'ummata ya tausaya mishi, ya tausaya musu, ya Allah tausaya mishi. Malamai suka ce tausaya wannan a nan duniya Allah zai tausaya ma, ba abin da zaka nema Allah hana ka. Tausayawa wurin hutar ranka, tausayawa a rayuwarka cikin kabari, tausayawa lokacin da zaka tsaya yau mai qumun nasu li rabbil alamin. Dama ce ka samu. Idan tashi yayi ma wanda kake sayowa, kana sayo ton a jika 400, kaje zaka saya aka ce ya koma jika 430, dama kai da 400 kake sayowa, ka sayar 420 misali, da kaje can sai ya karu. Wannan abin da kasuwa ta bada kenan. Amma wani ƙoƙari zai yi saya ya aje, da arha ya saya amma ya aje, jira yake Ramadan ya zo sai ya daga lokacin da Allah.